Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku wata hanya wanda za ka riƙa saving chatting ɗinka na WhatsApp. Ma'ana daga yau ka daina rasa chatting ɗinka na WhatsApp idan ka canza waya. To amma kafin nuna muku yadda za ka yi, idan ka manta ba ka yi mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, to ka danna mana like, sannan ka yi mana share, ka tura ma abokanka a social media domin su ma su amfana. Kamar yadda na muku magana da farko shine zan nuna maka yadda za ka yi backup ɗin chatting ɗinka na WhatsApp. Ma'ana idan ka canza waya ba tare da wani matsala ba, da ka canza waya ka sa account ɗinka, za ka ga komai da komai naka ya dawo kan wayarka hankali kwance cikin sauƙi. To ta yaya za mu yi haka? Abin da za ka yi da farko, za ka zo ka shiga cikin manhajan WhatsApp ɗinka. Misali za ka zo ka shiga cikin manhajan WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, zai kawo maka wannan fuska. Abin da za ka yi na gaba shine daga nan ɓangaren dama ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku, sai ka zo ka danna a kansu, zai fito maka da wannan tsarin. Idan ya fito maka da nan gefen, abin da za ka yi na gaba sai ka danna akan setting, gashi nan setting. Idan ka duba akan setting, gashi nan ya fito maka da wannan tsarin. Ga wani wuri nan da aka ce chat, sai ka zo ka danna akan shi. Idan ka danna akan chat, gashi nan, to abin da za ka yi na gaba, gashi nan zaɓi na kusan ƙarshe, gashi nan chat backup, sai ka zo ka danna akan shi. Idan ka danna akan chat backup, to abin da za ka yi na gaba shine dan sai ka sassaita. Abin da za ka yi na gaba farko, nan gurin za ka sa nan gurin na farko, gashi nan backup to Google Drive, sai ka zo ka danna akan shi. Idan ka danna, sai ka zaɓi a yaushe da yaushe kake so ya riƙa maka backup ɗin. To yana da kyau ka zaɓi kullum in dai ka buɗe data, saboda cewa wani abun za ka yi shi a daidai wannan rana. Idan ka yi wannan abun a daidai wannan rana kuma wayar ta zama matsala, ta samu matsala, to kaga idan baka sa shi kullum ba, ba za ka ga wannan ba zai dawo maka da wannan abun na wannan ranan ba. Misali sai ka zaɓa, ya danganta da irin wanda kake so. Idan ka zaɓa kuma zai kawo maka zaɓi, zai ce a wane account kake so backup ɗin ya rinƙa tafiya. Saboda za ka zaɓi Gmail account da yake kan wayarka, sai ka zaɓi wanda kake so backup ɗin ya ringa zuwa yana hawa, domin cewa idan da zaran ka sa account ɗin, to in ka sa wayar kawai kana sa account account shine backup ɗin zai dawo kai tsaye. Abin da za ka yi na gaba, misali ni bari in zaɓi wannan kamar haka. Idan ka zaɓa, ka gani abin da zai yi na gaba, za ka ɗan jira shi, za ka ɗan jira shi ya hau, backup ɗin ya hau ya zauna. Kun ga yanzu ya hau, ga wannan ya hau, gashi nan account ɗinka ya hau kai. To abin da za ka yi na gaba, nan gurin za ka zo ka danna wannan setting. Idan ka danna, sai ka zo ka dawo da shi zaɓi na ƙasa. Misali idan ka buɗe data ko kuma ka sa kana amfani da WiFi, wannan setting za ka yi. Na gaba da abin da za ka yi nan gurin, sai ka zo ka yi selecting. Kamar yadda na ce muku, bai hau ba saboda yanayin wannan ɗin. Yanzu nan abin da za ka yi na gaba kawai sai ka zo ka danna baya. In ka ga dama ka danna backup, ka danna backup kawai zai ci gaba da, ka gani misali zai ci gaba da backup ɗin kai tsaye. Da zaran kawai ka samu sabuwar waya, kawai shi ke za ka fita. Da zaran ka samu sabuwar waya, abin da za ka yi kawai kana gama sa account ɗinka, za ka ga cewa da ka sa Google account ɗinka akan wannan waya, ka zo ka buɗe WhatsApp, insha Allahu za ka ga cewa ko duk wani chatting da kake da komai da komai sun dawo kan wayarka cikin sauƙi in dai ka buɗe data. To ta wannan hanyar ne za ka bi ka daina rasa chatting ɗinka gaba ɗaya na waya. To wannan bidiyon idan ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku mana share a social media, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment. Sannan idan ka manta ba kai mana subscribe ba, Allah ka danna mana alamar subscribe.